من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau Asabar, nawa ga wata yau? 6 ga watan Safar, watan biyu a wannan shekara ta 1428 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 24 ga watan biyu shekara ta 2007 miladiya. Don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin, wannan kuma shine darasi na 107. Babin ƙarshe da muka karanta a darasin da ya gabata shine babu adabi sairi wan nuzuli wal mabiti wan nawmi fi safari wa istihbabi sura wal rifq bid dawabi wa mura'ati maslahatiha wa amri man qassara fi haqqiha bil qiyam bi haqqiha wa jawaz al irdaf ala dabbati idha kanat tutiqu dhalik. Shine babin ƙarshe da muka karanta. Yau za mu tashi babu i'anatir rafiq. Babu i'anatir rafiq, babu da yake magana dangane da taimakawa abokin tafiya. Ar-rafiq aboki, sawa'un aboki na gida ko abokin tafiya, amma tunda yana lissafa mana ladubba ne na tafiya, wannan ita ce take wannan ƙarar ne kuma. Ai ƙarin ya yawa, ko da za ku kashe ta da zai. Ar-rafiq abokin tafiya, taimakawa abokin tafiya ko da abin hawa idan abin hawansa ya lalace, ko ɗaukan shi akan naka idan naka na iya ɗaukan ku ko biyan, ko kuma tallafa masa idan guzurinsa ya kasa masa, kai kuma kana da wadatuwar guzuri ku raba naka ɗin tare. Duk wannan yana daga cikin abin da ake nufi da taimakawa abokin tafiya. Fil babi ahadithu kathira, a cikin babin akwai tarin hadisai da sa iya shiga ciki. Taqaddamat, waɗansu daga cikinsu sun riga sun gabata a wannan littafi. Ka hadisi wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, kamar hadisin da yake cewa Allah na cikin taimakon bawa matuƙar bawan ya kasance cikin taimakawa dan uwansa. Ya gabata a jerin hadisi na 250 a can baya. Wa hadis kullu ma'rufin sadaqa, da hadisin da a cikinsa akwai wannan gaba ko wannan jumla da manzo Allah ke cewa kullu ma'rufin sadaqa, dukkan wani aiki na gari to sadaka ce, mata za a baka lada a kai. Wa ashbahihima, da makamantansu cikin hadisan da ke nuna taimakawa dan uwanka, tallafawa dan uwanka. To wannan taimakawa dan uwa ya ƙunshi dan uwanka a cikin halin tafiya, abokinka da kuke ayari ɗaya. Hadisi na 976. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: بينما نحن في سفر إذ جاء رجل على راحلة له. An karɓo wani hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare yadda a gare shi. Yace yayin da muke cikin wata tafiya, bai yi bayanin wata tafiya ba, daga wani gari zuwa wani gari, mun kasance a cikin wani halin tafiya. Iz ja'a rajulun ala rahilatin lahu, sai wani mutum ya zo yana haye akan dabbarsa. Faja'ala yasrifu basarahu yaminan wa shimalan, sai muka ga yana jujjuya gannansa, idansa dama da hagu, kamar yana neman wani ko yana son ya ce wani abu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, man kana ma'ahu fadlu dhahrin faly'ud bihi ala man la dhahra lah. Dukkan wanda ya kasance yana da rarar abin hawa to ya bayar da shi ga wanda ba ya da abin hawa. Lafazin zahar ana nufin dabbar da zaka hau gadon bayan ta domin yin tafiya. Wa man kana lahu fadlu zadin faly'ud bihi ala man la zada la. Duk wanda ya kasance yana da rarar guzuri to ya gutsuro wani abu ya baiwa Sannan lafazin zad kuma ana nufin abinci. Ka iya cewa wanda ya kasance yana da rarar abinci doriya akan cinsa, to ya leka ya ga wane ne baya da shi, shi ma ya dan bashi wani abu cikin rarar nashi. Fa zakara min asnafil mali ma zakara. Zancen bai tsaya a nan ba, manzon Allah ya yi ta lissafa dangogin dukiya kala kala irin abin da ya lissafa, hatta ra'ayna, har mu sahabbai muka gane cewa dai annahu la haqa li ahadin minna fi fadlin, ba wani wanda yake da haƙƙin ya riƙe rarar wani abu a hannunsa matuƙar akwai wani mabukaci cikin yan uwanka musulmi na da buƙatar wannan abu. Duk mai rarar wani abu ba da ikon ya riƙe matuƙar a cikin yan uwansa musulmi akwai mai buƙatar wannan abu. Yace har sai da muka fahimci haka. Ina fata mun fahimta. To wannan bayarwa da zaka yi, ka taimaka dan uwanka da abin da kai kana da rara shi ko baya da shi, sawa'un kuna cikin zaman gida ko kuna cikin halin tafiya, wajibi ne ko mustahabi? Ko nake tambaya? Zai iya zama wajibi, zai iya zama mustahabi. Zai iya zama wajibi a inda yake babu kowa daga kai sai shi, kuma in baka bashi abin ba hakan na iya bayuwa zuwa ga salwantar ransa, to kaga ceton rai ya zama wajibi dan babu kowa sai kai. Zai iya zama mustahabbi idan banda kai akwai wani, shi ma yana da ranar nashin, kai ma kana da ranar naka. Wannan ya zama wajibi ku cece su ku duka, ba kai ɗaya tallin tallinka ba. Ina fata mu fahimta. A lokacin kaga bayarwa kana ƙoƙarin riga dan uwanka ne wanda shi ma yana da rara, sai kai ƙoƙarin ka riga shi abin nan da kai ka aikata mustahabbi dan kai gaggawa cikin aikin alkhairi. Allah kuma ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Ku yi hanzari, ku yi gaggawa wajen aikata alkhairi, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku yi kwaɗayin samun shiga aljanna. Dan haka dai baiwa dan uwanka rarar abin da kake da shi yakan zama wajibi, sannan yakan zama mustahabi. Ya danganci yaushe ne kuma a ina ne. Abin da yake buƙata gare shi, idan abin ya zama yana ta'alluki da ceton rayuwarsa kuma ya kasance baka bashi ba inda babu kowa sai kai, to ka kai sakaci kenan. Wannan abu wajibi ne, rashin bashi zai bayi zuwa ka samu zunubi mai girma. Idan abun baya da alaka da ceton rayuwarsa amma zai sha wahala, wahalar da ba za ta bayi zuwa ga rashin rayuwarsa ba, to wannan hana shi inda kai abin da kai ka aikata makaruhi. Malamai da suna karkasa abin haka. An gane ku? Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na gaba shine hadisi na 777, wa an Jabirin radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare da gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annahu arada an yaghzuwa, manzon Allah yayi nufin ya fita wani yaki. Fa qala, sai ce: ya ma'asharal muhajirin wal ansar, ya ku taron masu hijira, ya ku taron yan Madina, inna min ikhwanikum qauman laysa lahum mal. A cikin yan uwanku musulmi akwai mutanen da ba su da dukiya, wala ashira, ko ba su dangi a gari, ga su kuma musulunci ya kawo su nan inda suke zaune. Falyadhumma ahadukum ilayhi ar-rajulayn aw thalatha, duk wanda yake da halin ɗaukar nauyin mutum biyu ko uku ya ɗauki nauyin su, ya kawo su gidansa, ya ajiye a gidansa. Kowane ɗaya ya ɗauki mutum biyu biyu ko kuma uku uku, gurgurdan yadda za ku iya. Jabir ya ce: fama li ahadina min zaharin, fama li ahadina min zaharin yahmiluhu illa uqubatin ka uquba, yani ahadihim. Yace fama li ahadina min zaharin, ba ɗaya daga cikin mu da yake da abin hawa da yake hawa shi kadai tallin tal, ya hamiluhu, da abin hawan zai ɗauke shi kadai, illa uqubatin ka uquba, sai dai ba yi ne hawa tsakanin shi da wanda aka haɗa shi da zama ɗan uwansa. Kai kana da raƙon da za ka hau, za a yi tafiya, shi ba da raƙon da za a hau, kuma ka ɗauko mutum biyu gidanka, tunda manzo Allah ya ce kowa ya ɗauki ko mutum biyu biyu ko kuma uku. To lokacin da za a yi tafiya kuma raƙumin ɗaya ne, to ba yi ake yi. Idan aka yi kilomita 1 kana kai sai ka sauka, sai kuma wanda ya hau shi ma ya kilomita 1 idan an yi sauka, wancan kuma ya sake hawa. Da haka har a je garin da za a kuma har a je a dawo. Sai ya zanto babu ɗaya daga cikin wanda za ga yana da dabbar hawa da yake hawa shi kaɗai illa uqubatin ka uquba, sai bayayya kamar bayayya, ma'ana sai dai ya hau ya sauka kuma wani ma ya hau ya sauka. Kuma a irin nan kaga kai ne mai raƙumin, Su waɗannan guda biyun ka kawo su gidanka ne, ka ba su masauki. Ba ka sha tun da ni ne mai raƙumin, bari in yi kilomita 2 ko kuma ku yi daidai. A'a, uqubatin ka uquba, daidai wa daida. Yace ya'ani ahadihim, yana nufin hawan mai raƙumin daidai da hawan kowane ɗaya cikin su. Qala Jabir, ya ce fa damamtu ilayya ithnayn aw thalathan, sai na kawo mutum biyu gidana ko uku. Mai shakkar mai riwaya daga wajen Jabir yayi shakka sawa'un mutum biyu Jabir ya ce ya kawo gidansa ko mutum uku. Mali illa uqubatun ka uqubati ahadihim min jamali, ba na da damar hawa dabba sai ta hanyar bayayyeniya kamar yadda kowane ɗaya daga cikin su zai hawa ya bai dan uwansa. Ni ma haka, ba bambanci, ba ka iya gane waye mai raƙumin, wane ne wanda aka biyo alfarma ɗin. Wannan manzon Allah ya yi haka dan ya aza harsashi na yan uwantaka ta juna wanda yake ba ta baki kaɗai ba, ana ƙoƙarin ɗan buƙata a aikace. To kaga mutanen da suka samu kansu a cikin wannan yanayi, ya za a yi wannan adam ya ci nasara a rayuwarsu? Ya za a yi wata al'umma ta iya keta su? Ba ta iya keta su. Don tsammanin ka wanda yake da imani irin wannan za a haɗa kai da shi a cuci wannan bakon na gidan shi, ko shi zai cuce shi? Cikin dukiyarsa ma ya ware sun raba daidai wa daida, ina ga dukiyar shi bakon karan kansa. Sannan shi bakon da mai gidan ya yi masa haka, ya masa irin wannan karamci, zai yadda in yana da mutunci a haɗa kai da shi a cuci mai gida? To shi yasa sai suka zanto kamar yadda manzo Allah ce kalbunyan marsus, kalbunyan kamar gini, ya shuddu ba'dahu ba'd. Kalmar marsus ba ta cikin hadisi, amma albunyan kamar gini, ya shuddu ba'dahu ba'd, sashin suna ƙarfafa sashi. Wato dai yi wa juna kyauta, yi wa juna taimako na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara yan uwantaka. Manzo Allah da kansa ya ce ku riƙe wa juna kyauta sai soyayyar ku ta ƙaru. In dai akwai kyauta to soyayyar ta ƙaru, amma in akwai ruwa ku to babu yadda za a so juna, za ka ga an samu adawa da juna. Allahumma amin. Wa anhu qal, an karbo daga manzon Allah ya ce, an karbo daga Jabir bin Abdullah ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yatakhallafu fil masir. Wani lokaci annabi sallallahu alaihi wa sallam yakan yi jinkiri a cikin halin tafiya. An yada zango a masauki, an tashi an ce to a tafi, sai ce jama'a duk su gaba, shi sai ya tsaya a baya. Me ya hikimar tsayawa daga ƙarshen baya? Fa yusjid da'if, ya zaburar da dabbar wanda yake mai rauni, wa yurdifu, ya goya wani akan kuturin dabbarsa in ya ga wanda yake tafiya a ƙasa, wa ya da ulahu, kuma ya masa addu'a ta gari. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Manzo Allah ya dora ka akan gadon dabbarsa kuma sannan kuma ya maka addu'a ta gari. Addu'a ta gari. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baya jiran wai kai ka fara cewa jazakallahu khairan, shi zai fara yi maka addu'a. Bai hana kai kai ba, amma yana ƙoƙarin ya riga ka yi, dan riga ake wajen neman lada. To wannan a cikin halin tafiya haka suke. Kar ku manta wancan tafiya sun kasance suna yin ta akan dabbobi, raƙuma da dawakai da alfadarai ko jakai. Gashi kuma a cikin sahara galibi ga ƙarancin abinci ga ƙarancin ruwa. Aka wajabta yin waɗannan taimakekeniya da juna don kowa ya isa gaci lafiya. To haka ko da gobe ko da a cikin mota tafiya ta kama haka za a yi. Ka zo tasha za ka shiga mota, ka biya kuɗinka daga nan zuwa Abuja, daga nan zuwa Maiduguri ko Sokoto, kuma ga wani ya zo shi kuma kuɗi sun kasa masa. Ana buƙatar cikon 200, 300, kana da rara sai ka yi sai ka cika masa. Sai ka cika masa. Dan za ka ga wani suna ta jayayya da yan kamasho. Ya ce wallahi shi iyakacin kuɗinsa kenan, shi ya yadda ma ya ba da agogon shi idan an je garin ya karɓa, ko ya ba da hularsa, ko a yi kaza ko a yi kaza. To irin wannan kai kuma kana rarar wani abu a cikin aljihunka sai ka taimaka ɗan uwanka. Za ga wani a nan cikin gari an ɗauke shi daga nan ba ta za a kai shi Ɗorayi ko za a kai shi ƙofar Nasarawa ko abin nan, kuɗi sun kasa masa, wani baya da kaza, wani baya da kaza, saboda baya da hali. Kuma halin yau akwai shi ɗin ko ba shi ba. Abin da dai ake so duk lokacin da kaga ɗan uwanka yana cikin tsanani, to kar ka ƙara jefa shi tsanani, yi ƙoƙarin ka taimaka masa. To su kuma waɗanda ake taimakawa su kuma sai su yi ƙoƙari su bayyana gaskiyar su, kar su bayyana ƙarya, kar su mayar da maula ta zanto ita ce sana'a. Dan yanzu mutane kuma sukan yi wannan, sai ga mutum har a bakin danja ya haka rata da jaka ce wallahi Alhaji Zariya zani nan ko aka yanke mun aljihu ko aka yi kaza. Idan ka bashi, idan an jima za ka ya sake tare wani ya ce Zariya zani. In an jima ka ga wani.
Shi yasa zuriyar gidan annabi ba sa cin sadaka. Manzo Allah ce inna ma hiya min awsakhin nas, dattin mutane ne. Gidan annabi sun fi ƙarfin su ci dattin mutane. To in ban da larura waye zai tsaya yana cin dattin mutane? Haka fa bara take, haka sadaka take. Allah gane da mu. Wato kaga a cikin tafiya a iya samun waɗannan al'amura, wato waɗansu larurori su taso, to sai a samu wanda zai taimaka mutum, ko da abin hawa ko da kuɗin abin hawa ko abin da ya sauƙaƙa, ko da abinci ko da kuɗin abinci. An je an yada zango a wuri za a ci abinci, shi kuma kuɗin sa dama na mota ne kaka baya da komai, saboda haka yana kallon mutane, dan canjin da ke aljihunsa bai wuce ya sai rogo ko gyaɗa ba, sai ka kira shi ka ce zuwa ci abinci, yadda kowa ci shi ma ya samu ya ci. Duk waɗannan taimakekeniya ce da mutum zai samu lada. Dan shi musulmi yana neman kowane aiki da an ce da lada ne, idan bai san wanne ne za a karɓa ba. Babu ma ya kulu idza rakiba dabbatan lis-safar. Babin abin da mutum zai faɗa lokacin da ya hau dabba domin yin tafiya. قال الله تعالى وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Ubangiji ce wa ja'ala lakum min al-fulk, Allah ya sanya muku ababan hawa, wal an'ami da dabbobi, ma tarkabuna irin abin da kuke hawa. Lafazin al-fulk an fa amfani da shi da jirgin ruwa, amma a asalin fassararsa yana iya ɗaukan ma'anar dukkan wani abin hawa da ke ɗaukan adadi na mutane, ba mutum ɗaya ba, ya zama alfulk. Kaga jirgin ruwa yana ɗaukan wani adadi ne gurgudan girmansa, ya ɗauki mutum 10, ya ɗauki mutum 20, 30, ina fata fahimta. To kaga bisa ga wannan ma'ana mota na iya ɗaukar ma'anar alfulk, jirgin ruwa na ɗaukar ma'anar alfulk, kamar yadda jirgin sama yana ɗaukar ma'anar alfulk. Lafazin al'an'am kuma dabbobi na gida kamar shanu da raƙuma, waɗannan galibi su ake hawa ko a ɗaura musu wani abu su ja. Raƙuma a hausu, shanu kuma galibi a sa musu amalanke mai tayoyi guda biyu su ja a ɗora kaya. Amma da tumaki da awaki ku ba a iya hawan su, sannan ba a iya ɗaura musu amalanke su ja. Da haka da aka ce al'an'am, duk da lafazin ya shafi tumaki da awaki, amma kai a birnin hankalinka za ka fahimta cewa ana nufin cikin al'an'am ɗin waɗanda suka iya ɗaukar mutum su ake nufi. Su Allah ke tuna mana su a nan wurin a matsayin ni'ima ta dangane da abin hawa. Wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun, ya sanya muku jiragen ruwa wal an'ami da dabbobin ni'ima, ma tarkabun irin abin da kuke kamawa ku hau. Litastawu ala zuhurihi, dan ku daidaita akan gadon bayansa. Summa tazkuru ni'mat rabbikum, sannan ku tuna ni'imar Ubangijinku, idza stawaitum alaihi, lokacin da kuka daidaita akan abin hawa. Wa taqulu, ku ce subhanallazi sakhkhara lana hadha, kai tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana wannan abin hawa. Wa ma kunna lahu muqrinin, kuma kasance masu iko a kansa ba inda an ƙyale mu da dabarar mu ba da horewar tasa ba. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, lalle mu masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu. Wato dukkan wani abin hawa idan ka hawa ana son ka tuno ni'imar Ubangiji. An ambaci al'an'am saboda lokacin su ne tsofaffin abin hawa tun na da. An ambaci alfulk, jiragen ruwa, don su ne tsofaffin abin hawa tun na da. Amma kamar yadda na faɗa, lafazin alfulk zai shafi mai motoci, zai shafi dukkan wani dangin abin hawa da zai iya ɗaukar sama da mutum ɗaya lokaci guda. Sannan kuma al'an'am kuma wannan ga sunan har yanzu ana amfani da su. Da haka dai lokacin da ka hawa abin sai ka tuna ni'imar Ubangiji, tazkuru ni'mat rabbikum, sai mutum ya tuna ni'imar Ubangiji. Yanzu ga ni akan mota na yi kick ta tashi, yanzu wani na can baya da mota, tsayawa zai yana jira ya yi minti 30 ko awa ɗaya yana jira kafin ya samu mota, kuma ba za ta kai shi daidai ƙofar gidansa ba, a wata tasha za ta ajiye shi ya ƙarasa kuma a ƙasa. Ka tuna wannan ni'imar ta Ubangiji. Yanzu ga ni akan mashin na buga ya tashi, wani baya da mashin. Ga ni akan keke na hawan feda na ɗare na tafi, wani baya da shi. Kowace irin ni'ima ya kamata mutum ya tuna ta, dai idan mutum baya tuna wannan ni'imar ba zai godiya ba. Ba zai godiya ba. Ni'imar keke babbar ni'ima ce idan ka lura da wanda yake Ta yake nema yau shekara ɗaya, shekara biyu bai samu ba. Ni'imar mashin babbar ni'ima ce idan ka lura da wanda yake neman ya samu mashin ko na rance bai samu ba. To balantana ni'imar mota, to balantana ko motocin hawa hawa da na ƙasa ƙasa da na matsakaita da na ajin masu nauyi. Dukkan waɗannan ni'imomi ne. Idan mutum na tuna ni'imar Ubangiji a zuciyarsa kan haka, sai ga Allah ya ƙara masa. To wannan gaman katar ne na Ubangiji ka ji kana tuna wannan ni'imar, amma ba kowa ke tuna wannan ba. Tadhkuru ni'mat rabbikum idza stawaytum alayhi, lokacin da kuka daidaita akan abin hawa sai ku tuna ni'imar Ubangiji. Wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha. Malamai suka ce me yasa aka ce subhanallazi sakhkhara lana hadha? Bayan tuna ni'imar Ubangiji me ya dace da shi? Godiya. Da sai a ce wa taqulu alhamdulillahi allazi sakhkhara lana hadha, amma sai aka ce wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha. Kalmar tasbihi da ta zo a cikin wannan aya, duk da a cikin hadisi hamdala aka yi magana, amma nan tasbihi ya zo saboda bukatuwa ce ta sa ka hau abin hawan ko wadatuwa. Bukata ce, buƙatar ce ta kai ka haka hau. To tsarki ya tabbata ga ubangijin da baya buƙata. A nan gurin kana nuna kai ƙasashe ne, kana da buƙata, sai Allah ya hore ma abin da kake bukatuwa zuwa gare shi, amma shi baya da buƙata, da haka tsarki ya tabbatar masa. Subhanallazi sakhkhara lana hadha. Tsarki ya tabbata ga wanda baya da buƙata irin ta, wanda saboda shi wadaci ne sai ya hore mana mu ko mu samu. Wa ma kunna lahu muqrinin. Ba mu da iko akan wannan abin ba dan horewar Allah ba. In ba dan horewar Allah ba, ta yaya za ka kama doki ka sa masa ragama ka hau? In doki aka bashi hankali irin naka na tsawon minti 5 ko 10, a bashi tunani irin naka, za ka iya kama shi ka hau? In ba dan horewar Allah ba, ya za ka ɗaura raƙumi aka laka ja ka tafi? Ka duba ƙarfin raƙumi, kayan da raƙumi zai ɗauka, ƙarti majiya ƙarfi nawa leburori za su ɗauka. To amma tare da haka sai ka sarrafa shi. Kaga wannan taskhirun ilahi, horewa ce daga Allah, ba dabara ka ba kai dan adam. To kaga wannan ma ai ni'ima ce. Wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. To kuma so ake lokacin da ka ɗora kayan guzurinka akan abin hawa zaka tafi, wannan ya tuna maka babbar tafiyar da kake kan hanya ta tuntuni, ita ce tafiya zuwa ga Allah, tafiya zuwa ga lahira. Kafin a haife ka da kana kan titin zuwa duniya, tun daga ranar da aka haife ka aka haife ni, muka kama titin komawa. Kowane minti ya wuce muna cin wata tazara ne ta tafiya. Kowane awa, kowane kwana da kowane mako da shekara mun haɗiɗiye wata tazara ta wannan tafiyar, wata rata ta wannan tafiyar. Kullum muna ƙara matsawa kusa da kaburbura, sawa'un mun san da hakan ko ba mu sani ba, mun yadda ko ba mu yadda ba, muna jin hakan a jikan ko ba mu ji. Wato tafiya ta balaguro sai ta tuna maka mai babbar tafiya. Me yasa ka hau abin hawa? Dan ka isa lafiya. Me yasa ka tanadi guzuri? Dan kar ka samu cikas a hanya. To in har wannan yar tafiyar daga nan zuwa Kaduna, daga nan zuwa Maiduguri, daga nan zuwa Hong Kong ko China, kana buƙatar guzuri dan kar ka je ka tagayyara a garin da babu dangin iya babu nawa. To ina ga wancan doguwar tafiya wanda in an tafi ba dawowa, ita tafi buƙatar tanadi da guzuri wanda zai taimaka maka akan hanyar ka ta tafiya. Wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Hadisi na 979. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana idza stawa ala ba'irihi kharijan ila safarin kabbara thalathan. An karbo daga Abdullahi bin Umar, Allah shi kare yadda gare su shi da mahaifinsa, ya ce manzon Allah ya kasance idza stawa ala ba'irihi kharijan, idan ya daidaita akan raƙuminsa yana mai fita bayan gari ila safarin dan yin balaguro, kabbara talatan, yakan yi kabarbari guda uku. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma qala, sannan sai ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة Mali wal ahli wal walad. Abinda manzo Allah ke faɗa kenan. Wannan ita ce tafiyar balaguro. Lokacin da zaka hau dabbar ko motar ko abin hawan, zaka yi bismillah. Bayan ka zauna akan gadon bayan dabbar, akan sirdin dokin, akan sit ko kujerar motar ko jirgin, to kuma sai ka karanta wannan, ka ce: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wat taqwa. Ya Ubangiji, muna roƙonka a cikin wannan tafiya tamu albirra, kai mana gaban ka da dukkan wani aikin da'a, wa taqwa, da dukkan wani aiki na takawa. Ka arzuta mu da yin aikin da'a a cikin halin tafiya, sannan kuma ka arzuta mu da takawa, su ne tsare dokokinka a cikin halin tafiya. Kar mu ga dan mun bar gari inda ba ma jin kunyar kowa mu saki shedan ya ci nasara a kanmu. Ka sa mu zama masu takawa. Wa min al'amali ma tarda. Cikin dangin aiki ko muna roƙonka yin irin aikin da ka yarda da shi. Allahumma hawwin alaina safarana hada. Ya Ubangiji, ka sauƙaƙa mana wannan tafiya ta mu. Watwi anna bu'da, ka naɗe mana nisan tafiyar. Allahumma anta sahibu fi safar. Ya Ubangiji, kai ne aboki a halin tafiya. Abin nufi, kai kake tare da mu da taimakonka da gaman katar ɗinka da kariyarka. Wal khalifatu fil ahl. Ya Ubangiji, kai ne halifa a cikin iyali. Abin nufi, tsaron iyalinmu da gidajenmu yana hannunka, ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i safar. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga wahalar tafiya. Wahalar tafiya. Wa ka'abatil manzar, da canjuwar abin gani. An gane ko? Ka'abatil manzar, wato mummunan abin gani. Wa su'il munqalab, da munin abin da za a dawo a tarar a gida. Don muna neman tsarinka. Kar mu ga mummunan abin gani, kar mu dawo mu tarar da mummunan abin da za mu ishe a gida. Fil mali, a cikin dukiya, wal ahli, da iyali, wal waladi, da 'ya'ya. Wato mutum zai karanta wannan addu'a. Wannan ko kai ne driver ko kai fasinja ne, abin da za ka karanta. Kun gane ko? Ko mutum zai wannan kamar yadda na faɗa. Lokacin da za ka hau abin hawa, za ka hau da me? Bismillah. Bayan ka hau ka zauna ka daidaita, sai ka yi kabbara guda uku. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan sai ka karanta subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna, har zuwa wa su'il munqalabi fil mali wal ahli wal walad. Kun gane? Yace wa idza raja'a, idan ko mutum ya dawo daga tafiya, qala hunna, zai faɗi waɗannan kalmomin ne kuma. Bayan ya dawo gida kuma zai faɗi wannan kalmomin. Kun gane? Wa zada fihinna, sai ya ƙara a kansu ya ce mai aibuna, ta'ibuna, abiduna li rabbina hamidun. Aibuna, muna masu dawowa, ta'ibuna, muna masu tuba daga zunubanmu, abiduna li rabbina, muna masu bauta ga Ubangijinmu, hamiduna, sannan masu godiya muke ga Allah subhanahu wa ta'ala da ni'imta mu dawowa gida lafiya. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Irin waɗannan adab da mutum ya ƙoƙari ya tsare su, zai riƙa samun albarkar tafiya mai yawa. Tafiya ce ta fatauci da kasuwanci da saro kaya, tafiya ce don ka je neman wata kwangila ko wani aiki, ko don ka je wani project ɗinka da kake a wani gari, tafiya ce ta sada zumunci, duk dai tafiya daga gari zuwa gari mutum zai karanta wannan. Ma'ana muqrinin, kalmar muqrinina da take cikin wa ma kunna lahu muqrinin tana nufin mutiqina, ba mu kasance masu iko ba dan gaban ka tarɗinka ba dan horewar ka ba. Ma'anar alwa'sa da ke cikin Allahumma inni a'udhu bika min wa'sa'is safar, bi fathil wawi, idan kai wa wawun din fataha, wa Din da ba ta da a sama. Wa bisa'il musallasa, da kuma ca, wato sa mai ɗigo guda uku. Wa bil maddi, kuma za ka yi maddi ka ce alwa'sa'i, wato ka kawo alhamza bayan alif, shine abin da yake nufi da maddi a nan. To haka kalmar take, alwa'sa'u, wa hiya, ma'anarta a larabci ashidda, tsanani. Allahumma inni a'udhu bika min wa'sa'i safar, ina neman tsarin ka Ubangiji daga wahalar tafiya ko tsananin da ke cikin tafiya. Kun gane? Wal ka'abatu, kalmar ka'aba da take cikin wa ka'abatil manzar bil maddi, ita ma al ka'abatu zaka ja alhamza din kafin ba. Wahiya taghayyurun nafs min huznin wa nahwihi, canjuwar rai sakamakon bakin ciki. Al ka'aba wato ka'abatul manzar, dukkan wani abin da za ka gani ganin sai saka damu, to wannan shine mutum ke neman tsari, shine wa ka'abatul manzar. Wal munqalab, lafazin al munqalab da ke cikin wasu'il munqalab fil mali wal ahli wal walad, al marji, dawowa. Wato su'il munqalab, ina neman tsarin kai wa Ubangiji daga munin dawowa gida, kar in zo in samu munin abin da zai ishe a gida cikin iyali ko cikin dukiya ko cikin yaya. Wannan dai ƙarin fasara ne na waɗansu kalmomi da Imamun Nawawi yake ganin ya kamata ya yi musu sharhi na musamman, saboda sun sha bamban da sauran kalmomi da ake yin amfani da su na yau da gobe. Hadisi na 980. Wa na Abdullahi bin Sarjis radiyallahu anhu قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا سافر يتعوذ. كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا سافر يتعوذ من وعثاء السفر وكآبة المنظر وكآبة المنقلب والحور بعد الكون ودعوة المظلوم وسوء المنظر في المال في الأهل والمال. رواه مسلم. هكذا هو في صحيح مسلم: الحور بعد الكون بالنون. وكذا رواه الترمذي والنسائي، وقال الترمذي: ويروى الكور بالراء، وكلاهما له وجه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi ibn Sarjis, Allah shi kare da a gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idan ya yi tafiya ya ta'awuzu min wasa safar. A cikin halin tafiya sai yana neman tsari daga wahalhalun da ke cikin tafiya. Allah ya kare shi daga wahalar tafiya ko tsananin da ke cikin tafiya. Wa ka'abatul munqalab, da munin abin da mutum zai tare a gida bayan ya dawo wanda zai sa masa damuwa. Wal hauri ba'da al kauni, da canjawa daga shari'a bayan mutum ya kasance a kanta, don manzo Allah neman tsari daga wannan. Wa da'watul mazlum, sannan yana neman tsari daga addu'ar wanda aka zalunta. Ya Allah, kar ka sa addu'ar wanda aka zalunta ta kama ni. Wasu ilmanzar, da munin abin gani, fil ahli, dangane da iyali, wal mali, da kuma dukiya. Rawahu Muslim. Wannan hadisi na Abdullahi bin Sarjis shi ba yana kawo mana sigar da annabi ke karantawa ne, ya nuna mana da abin da manzo Allah ke neman tsari daga gare shi. Amma can hadisi da ya riga ya kawo sigar yadda manzo Allah ya kawo su a jere. Kun gane? Muslim da ya rawaito ya ce haka za huwa fi sahih Muslim. Haka hadisi yake cikin sahih Muslim, al-hawri ba'da al-kauni bin nun, da yin nunin a wajen al-kauni. Wa kaza rawahu Tirmidhi wa Nasa'i. Haka Tirmidhi da Nasa'i suka rawaito. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce wa yurwa al-kawn. An gane ku? An rawaito shi al-kawn, al-hawr ba'da al-kawr, wa kilahuma lahu wajhun, kowanne kuma yana da wata fuskar sa ta ma'ana. Qala ulama, malamai suka ce wa ma'anahu bin nuni war ra'i jami'an, ma'anarsa sawa'un ka ce na'udhu bika min al-hawri ba'da al-kawni ko ba'da al-kawri, abin da da yake nufi gaba ɗaya ta fuskar ma'ana arruju' min al-istiqama, mutum ya dawo daga tsayawa akan daidai, aw ziyaratu ila naqasi, ko mutum ya ci gaba da zama cikin tawaya, a madadin a ce tawaya ta ragu sai tawayar kullum karuwa take gaba. To shine na Alhaur komowa daga daidai, bayan kana kan daidai sai ka dawo daga daidai ka koma barna, shine alhauri ba'da alkauni. Ina neman tsarin ka daga komowa bayan ko ina kan daidai sai in dawo daga daidai din. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana wannan yana daga cikin abin da manzo Allah ke neman tsari da shi a halin tafiya. Qalu, malaman suka ce wa riwayatul ra'i ma'khuzatun min Takwir al-imamati. Idan mun ɗauki riwaya din al-hawri ba'da al-kawri, to wannan an ciro ta ne daga Takwir al-imama. Kalmar daga Takwir al-imama ne, shine linke rawani, wa huwa lafuha wa jam'uha, linke rawani a tara shi wuri guda. Wa riwayatun nuni, amma mun ɗauki riwayar nun al-hawri ba'da al-kauni, masdaruha kana yakunu kaunan, daga kana yakunu kaunan ne idza wujida wastaqarra, idan an samu abu tabbatacce. Wato da uzu kamar al-hawri ba'da al-kauni, bayan da na kasance akan daidai kuma a huru in dawo daga kan daidai din, shi nake neman tsari. Duk dai ma'anar tana komawa ɗaya. Sai hadisi na gaba, hadisi na 981. Shahidtu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu utiya bi dabbatin liyarkabaha falamma wada'a rijlahu fi rikabi qala bismillah falamma istawa ala dhahriha qala alhamdulillah thumma qala subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun thumma qala alhamdulillah ثلاث مرات ثم قال الله أكبر ثلاث مرات ثم قال سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ثم ضحك. فقيل يا أمير المؤمنين من أي شيء ضحكت؟ قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فعل كما فعلت ثم ضحك. فقلت يا رسول الله من أي شيء ضحكت؟ قال إن ربك تعالى يعجب من عبده إذا قال اغفر لي ذنوبي يعلم أنه لا يغفر الذنوب غيري. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حديث حسن صحيح، وهذا لفظ أبي داود. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga Ali ibn Rabi'a, ya ce shahidtu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu utiya bi dabbatin liyarkabaha. Na halarci wajen Ali ibn Abi Talib a lokacin an kawo masa wata dabba zai hau, wato zai tafiya kenan. Falamma wada'a rijlahu fi rikab, yayin da ya sanya kafarsa a cikin likafa, haka ne likafa kenan ko ne? Likafa. Kala sai ce bismillah. Ba nan wurin ne mutum mai dabba ke sawa ba, sannan ya taka sai ya hau. To da ya sa kafarsa a daidai wajen kenan sai ce bismillah. Kaga lokacin da mutum zai hau kenan, kamar ka buɗe mota za ka sanya kafar ka ɗaya kenan a ciki, ko ka sa kafar ɗaya kafin ka shigar da ɗaya. Ina fata mun fahimta. Sai ce bismillah. Falamma stawa ala zahriha, yayin da ya daidaita kan dabbar, qala sai ce alhamdulillah. Thumma qala, sannan ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ya karanta wannan. Thumma qala, sannan ya ce alhamdulillah, wato ya ce alhamdulillah thalath marratin haso. Thumma qala, sannan ya ce Allahu akbar, wato ya faɗi wannan kalmar talata marratin ita ma sau uku. Thumma qala, sannan ya ce subhanaka inni zalamtu nafsi, tsarki ya tabbata maka ya Ubangiji, ka fi ƙarfin tawaya, dukkan kamala ta kace, lalle ni na zalunci kaina, faghfir li, ka gafarta mini, innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta zunubai sai kai.
Innahu, yadda al'amarin yake, la yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta zunubai sai kai. Bayan Ali bin Abi Talib ya wannan, summa dhahika, sai kuma aka yayi dariya. Fakila, sai aka ce, ya amiral mu'minin, min ayi shay'in dhahikta? Ya sarkin mu'minai, me kake wa dariya? Qala, sai ce, ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa'ala kama fa'altu. Da ido na ga manzon Allah yayi waɗannan ababen da ko ga na yi. Summa dhahika, shi ma sai yayi dariya din. Da haka ni ma da na yi irin wannan abu kuma sai na yi dariyar. Fa qultu, lokacin da na ga annabi yayi dariya sai na ce, ya rasulullah, min ayi shay'in dhahikta? Ya manzo Allah, me kai wa dariya? Qala, sai ce, inna rabbaka ya'jabu min abdihi idza qala ighfir li dhunubi. Ubangiji yana mamakin bawansa lokacin da bawa ya ce gafarta min zunubaina. Yana mamakin yadda wannan bawa ya zanto mai dabara, mai hangen nesa. Ya alamu annahu la yaghfiru dhunuba ghairi. Bawa ya san ba mai gafarta zunuban sai ne, sai ce in gafarta masa. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun. Yace hadisi ne hasan. A wani sashi na a wani kofi na Tirmidhi din ya ce hasanun sahih. Wa hadha lafzu Abi Dawud, lafazin da ke nan gurin lafazin Abu Dawud. Wato dai duk wannan sun shafi addu'o'i na me? Na tafiya. Na tafiya idan mutum zai tafiya. Amma idan ba wai tafiya za ka yi ba, kawai daga gida za ka je kasuwa, za ka je wurin aiki, to ba sai ka karanta wancan doguwar addu'a ba. Kawai da lokacin da za ka hau abin hawan za ka yi mai, za ka yi bismillah. Ina fata an fahimta. Bayan ka zauna sai ka yi godiya ga Allah, ka ce alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shikenan sai ka ci gaba da tafiya. Ba sai ka karanta subhanallazi sakhkhara lana hadha. Wadansu malaman suka ce za ka karanta subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, sai ka take a nan gurin. Amma ina cikin halin tafiya ne, to sai ka ci gaba kuma. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa anna bu'da ila akhirih. Kun gane ai? Wannan ta Ali bin Abi Talib kaga wata kalar ce kuma ta daban. Ko mutum yayi wannan, ko mutum yayi wancan, ko wata rana kai wannan, wata rana kai wancan. Idan ka je garin da zaka kuma zaka dawo garin ka kuma zaka sake yi. Tunda can ba fitowa zaka yi tafiya ne. Babu takbir al-musafiri idza sa'ada thanaya wa shibhaha wa tasbihihi idza habata al-awdiyata wa nahwaha wan nahyi 'an al-mubalaghati bi raf'i as-sawti bit-takbiri wa nahwihi. Kwanta kuke ne ba ku kashe wayoyinku da an jima ka ji waya haka. Ina ga wanda ya tuna da ya ga ta wani ya tayi, shi kuma sai ya duba tashi ga tana nan tana yi ko kuma dai ya ba sai an bugo ba. Babu ne da yake magana dangane da kabbaran da matafiyi zai yi idza sa'ada thanaya, idan ya hau kan wani tudu. Lafazin at-thanaya jam'i ne na thaniya. Thaniya ita ce kamfar dutse ko wani dutse wanda yake jikin babban dutse. Dukkan dutsen da kila titi ya bi ta kanshi kafin a bi ta kansa a sake sauka. To lokacin da mutum yake tafiya sai ya hau kan tudu, to zai kabbara kenan. Wa shibiha, ko abin da yake kama da kamfar dutse na dukkan wani tudu, ko ba tudun dutse ba ne, tudu ne na yashi, tudu ne na ƙasa. In dai mutum na cikin tafiya ya samu kansa akan wani tudu, to zai kabbara, sawa'un dutse ne ko waninsa. Wa tasbihihi, da kuma tasbihi na shi matafiyi, idza habata al-awdiyata, idan ya gangara wa kwararruka, wa nahwaha, da makamantan kwararruka, ko da wata gangara ce ba kwari ba wurin. Wannan hayya anil mubalaghati bi rafi'i sauti, kuma babin yana ma hani dangane da zurfafawa wajen daga sauti bit takbiri, da yin kabbara, wa nahwihi, da makamancin kabbara, kamar karatun Qur'ani ko wani zikirin ko wani abu. An gane ko? Wato abu na za a yi magana kenan nan gurin. Abu na farko, lokacin da mutum yake kan tudu zai mai kabbara, dan kuma yana gangara zai mai tasbihi. Sannan kuma an hana.
Gane? Hadisi na 982, an Jabir radiyallahu anhu qala kunna idza sa'idna kabbarna wa idza nazalna sabbahna, rawahu Bukhari. An karbo daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare da gare shi. Jabir ya ce kunna idza sa'idna kabbarna, mun kasance in mun hau kan tudu sai mu yi kabbara. Mun kasance mu zuwa yana nufin su sahabbai. Wa idza nazalna sabbahna, idan kuma mun sauka daga kai mun shiga gangara, to kuma sai mu yi tasbihi. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Hadisi na 983, wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullah dan Umar, Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa, ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa juyushuhu, maza Allah ya kasance shi da rundunoninsa na yaki, idza alawu thanaya, idan sun hau kan waɗansu tuddai, kabbaru, sai su yi kabbara, wa idza habatu sabbahu, idan sun shiga gangara kuma sai su yi tasbihi. Can Jabir ya nuna su kaɗai suke banda annabi, wannan riwaya kuma ta ce annabin har da shi ake. Kun gane? To malamai suka ce hikimar yin kabbara lokacin da ka hau tudu da tasbihi idan ka shiga gangare akwai hikima. Domin lokacin da mutum ya hau kan tudu haka, zai ji wani ɗan nau'i na ɗaukakuwa a tattare da shi. To wannan ɗaukakuwar, kar ka ɗauka kanka ya yi gigiwa, ka ɗauka kana kusa da Ubangiji. A'a, Allahu akbar. Allah ne mafi ɗaukakuwa sama da wannan tudun da ka hau. To lokacin da ka yi gangara kuma, kar ka ɗauka kuma kun gangara tare da Allah, dan gangara na kasa ce. Subhanallah, Allah ya tsarkaka daga yin gangara. Dan shi Allah kullum shine al-aliyu, shine al-ali, shine al-muta'al, shine al-a'la. Wato na ƙololuwar ƙoli. To ya za a yi gangara? To sai kai da kai tasbihin, kai da ka gangara, kai kadai kai ka gangara, amma ban da shi. Yasa sai ka ce subhanallah. Sarki ya tabbatar maka ya Ubangiji, mu kan muna cikin rami, kwari ya rufe mu, dai dutse ya kere mu, amma ban da kai ya Ubangiji, ka fi ƙarfin haka. Kun gane? Hadisi na 984, wa anhu, lamirin da kuma zuwa ga Abdullahi dan Umar. قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قفل من الحج أو العمرة، manzo Allah ya kasance idan ya dawo daga aikin haji ko umra, kullama awfa ala thaniyatin, duk lokacin da ya hau kan wani dutse ko tudu, aw faɗin faɗin ko tarin ƙasa, kabbara talata, sai kabbara hasu: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. ثم قال سنة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون، صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده، متفق عليه. Kun gane? Wato idan mutum ya ga dama zai iya takaitawa akan kabbara kadai. Kuma kun ga an nuna yadda za ka yi kabbara nan, za ka yi haso nawa? So uku. To haka shi ma tasbihin lokacin da ka gangara za ka yi tasbihin haso nawa? So uku. Shi kenan ya wadatar. Wa fi riwayatin li Muslim, wato wannan idan mutum ya ga dama bayan kabbara din zai iya yin wancan la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, aibuna ta'ibun abiduna sajidun rabbina hamidun, sadaqa Allah wa'ada wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim, idza qafala min al-juyush, idan ya dawo daga shi da tare da rundunarsa ta yaƙi, aw saraya ko ƙananan rundunoni, aw hajji ko daga aikin hajji, aw umra ko daga umra, to shine yake yin wannan. Wato kenan kowace dawowa dai yakan yi wannan, sawa'un tafiyar ta jihadi ce ko kuma ta aikin hajji ko umra. Kauluhu awfa, cikin hadisi ce za awfa ala saniyatin, mai awfa take nufi ay irtafa, idan ya ɗaukaku ya hau kan wani tudu na dutse. Qawluhu Fadfadin, lafazin fadfad bi fathil fa'ain bainahuma dalun, fa'in guda biyu ko ce tana da fataha a tsakiyar su, ga dalun muhimmala, dalun din da bata dugo a sama, sakina kuma ga dauri, wa akhiru dalun ukhra, ƙarshe kuma ga wata dalun din, wa huwa al-ghalizul murtafi'u min al-ard, shine dukkan wani tudu na kasa mai ƙarfi haka, a cuɗe yana da ƙarfi, shine fadfad. A taƙaice dai lokacin da mutum ya hawa zai kabbara idan ya shafi gangara, kuma ya shafi dukkan mai tafiya, ya shafi dukkan mai tafiya, sawa'un kana tafiya kan dabba ko a ƙasa ko a mota ko a keke ko a mashin. Ai za ka gane dai ka je ka hau kan tudu, kuma za ka gane kuma an yi ƙasa. Ina jin ko a jirgi akan gane ana yin sama, lokacin da ake yin sama ɗin kaga za ka yi kabbara, kuma akan gane akan yi ƙasa. Da akwai lokacin da shi mai tuka jirgin zai gano wani girgije shiga cikinsa, kila zai dama masa lissafi, ko dai ƙara sama ya tsallake shi ko ya ƙasa da shi. To kaga idan an yi sama an hau tudu kenan, sai kai kabbara. Idan an yi ƙasan fa, an yi ƙasa da an tafi gangara kenan, sai kai tasbihi. A duk inda ka samu aiwatar da sunnar annabi cikin hal ka samu kanka cikin halin za ka yi fattakullaha. Hadisi na 985, wa na Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah inni uridu an usafira fa awsini. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah ce ina son in yi tafiya, yi mun wasiya. Qala alayka bi taqwallah. Sai manzon Allah ce ka ji tsoron Allah, ka lazanci taqwa. Shine duk abin da ka san Allah ya ce ka yi to kai ƙoƙarin yi, abin da duk ka san ya haramta ma to ka nisance shi, ita ce taqwa ta kai. Wa takbiri ala kulli sharaf, sannan duk inda ka hau kan wani tudu to kai kabbara. Falamma walla rajul, yayin da mutumin ya juya zai tafi, qala sai ce Allahumma Allahumma twi lahu al-bu'da, ya Ubangiji na ɗaya masa tazarar tafiya, wa hawwin alaihi safara, ya Ubangiji sauƙaƙa masa tafiyarsa, kare game da wahala ko kunci a cikin tafiya. Wato wannan ya nuna ya halatta kai wa matafiyi wannan addu'ar. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Hadisi na 986, wa Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala kunna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi safar. Abu Musa al-Ash'ari Abdullah bin Qais ya ce mun kasance tare da annabi cikin wata tafiya. Fa kunna idza ashrafna ala wadin halalna wa kabbarna. Sai muka kasance duk lokacin da muka kusaci wani wawa keken fili sai mu rinka hailala la ilaha illallah, sannan wa kabbarna mai kabbara, wartafa'at aswatuna, muryoyinmu suna ɗaukakuwa da wannan abin. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ya ayyuhan nas irba'u ala anfusikum, ya ku mutane ku tausasa wa kayukan ku, ku tausasa wa kawunan ku, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, don wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba wanda baya nan ba ne. Innahu ma'akum, lalle shi yana tare da ku, da jinsa da ganinsa da iliminsa. Innahu sami'un qarib, lalle shi mai ji ne ko makusanci ne ga bayansa. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. To kaga wannan shine hujjar Imam An-Nawawi cewa wannan ya anil mubalaghati bi raf'i sawti bit takbir. Kara sai ana buƙatar kabbara kuma ka ɗauka sai ka dago Allahu akbar da ƙarfi. A za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, gurgurdan yadda za ka je da kanka ka je da na kusa da kai. Shine abin da kowa zai iya gane shi kadai. Wato sai wannan ya nuna kowane irin zikiri ma kuma haka ya kamata mutum yi. Dan rashin ladabi ne lokacin da kake zikiri kana ɗaga murya, wannan rashin ladabi ne bai dace ba. Babu istihbab ad-du'a fi safari, babin da yake magana dangane da mustahabbancin yin addu'a a halin tafiya. Wato ba addu'ar tafiya ba, a'a, roƙon wata buƙatar ka lokacin da kake cikin halin tafiya. Kun gane ai? Wancan addu'ar tafiya daban, mun karanta ta ga ta yadda ake yin ta. Hadisi na 987, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce salasu da'awatin mustajabatun, addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne, la shakka fihinna.
Gidanka ya zalunce ka, kamfanin da kake aiki ƙarƙashin sa ya zalunce ka, wani mutum ya zalunce ka, ɓarawo ya zalunce ka, dan fashi ya zalunce ka, makoci ya zalunce ka, duk wani mai zalunci ya zalunce ka, idan ka roki Allah to addu'ar ka ɗin nan karɓaɓɓa ce. Na biyu, wa da'watul musafir, da addu'ar matafiyi, mutumin da yake cikin halin tafiya yana cikin halin da idan ya roƙi Ubangiji Allah zai karɓa addu'arsa. Na uku, wa da'watul walidi ala waladi, da addu'ar mahaifi ga ɗansa. Lafazin walid ya shafi uwa ya shafi uba, dan uba mahaifi ne, uwa ma mahaifiya ce. Saboda haka cikin su duk wanda ya wa ɗansa addu'a Allah na karɓa. To shine malamai suka ce ko da mummuna ce ko da kyakkyawa ce. Da haka sai mutum ya kare bakinsa kar ɓacin rai ya sa. Sai ya zanto idan ana nufin ana karɓar mummunan addu'ar da mahaifi zai waɗa ko mahaifiya ta waɗa a cikin halin tafiya, to a nan gurin manzan Allah ya faɗa haka ne don ya zaburar cewa a yi ko don a yi kafa kafa kar a yi, don kar a yi idan mummunan addu'a ce. Amma idan kyakkyawa ce fa, manzan Allah ya faɗa ya zaburar dan Abu Dawud ya rawaito hadisin wa Tirmidhi fa qala hadithun hasanun wa laysa fi riwayati Abi Dawud, baya cikin riwayar Abu Dawud cewa ala waladihi, kawai sai aka ce wa da'awatul walid, da addu'ar mahaifi. Ko da ba ce ala waladihi ba, kowa ya san ta shafi mahaifin ɗansa kenan. Ko alal akalli wannan riwaya ta fassara waccan. Babu ma ya da'u bihi idza khafa nasan aw ghayrahu. Babu abin da zai mutum zai karanta na addu'a idan ya ji tsoron waɗansu mutane, aw ghayrahum, ko kuma waɗansu wanda ba mutane ba, ko da aljanu ne ka tsoro wuri an ce ana ban tsoro a wajen. Hadisi na 988, ana bi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana idza khafa qauman, manzo Allah ya kasance in ya firgita da waɗansu mutane, qala sai ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, ya Ubangiji muna saka a gaban su, ma'ana ka shiga tsakaninmu da su, wa na'udhu bika min shururihim, ya Ubangiji muna neman tsarin ka daga sharrin su. Sai Allah ya kare ka daga sharrin su. Duk waɗansu da kake tsammanin suna kulla maka wani abu, in kana wannan addu'a shikenan, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, shikenan. Sai su je mitin, sai su tattauna akan kowa, amma kai sun manta da kai. Sai bayan an zo mitin ƙarshe kowa ya gaji an fara hamma ce kaga sai yanzu ka tuna magana wata ya ce a ƙyale shi, ba komai, in mun zo mitin din gobe ma tashi. Sai Allah ya tabbatar da su. In an sa ka tanka ƙarfe tsakanin ka da su. Duk makircin da za su je Allah ya tsare ka. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i bi isnadin sahih. Babu ma yaqulu idza nazala manzilan, babin da yake magana akan abin da mutum zai faɗa in ya sauka a masauki. Sawa'un masauki na kan hanya kaya da zango dan ka yi sallah ka ci abinci, ko masauki na kaje garin da zaka kwana, sawa'un a gidan baki ko a hotel ka je ka kama ka ɗaki zaka zauna, wace irin addu'a ya kamata ka yi? Hadisi na 989, an Khawlata binti Hakim radiyallahu anha qalat, daga Khawla binti Hakim Allah shi kare da gare ta tace, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzo Allah yana cewa man nazala manzilan, duk wanda ya sauka a wurin masauki, sun maƙala sannan sai ce a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Shikenan fa. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Ka faɗo wannan sau uku. Dan galibi annabi iza da'a yad'u salat, in zai addu'a galibi sau uku.
Na'am.
To sai ka faɗa sau uku. In mutum yayi wannan, manzo Allah ce lam yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi zalika. Ba abin da zai cutar da shi har sai ya bar wannan wajen lafiya kalau, ba abin da zai cutar da shi. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Kaga shiriyar annabi zan sauƙi ba wahala. Amma yawanci mutane sai kaga sun fi son lakani. Kuma galibin lakani kai baka iya yi da kanka, sai dai ka ba da kuɗi shi wanda yake da lakanin ya maka.
Ko da
Wani bawan Allah ya taɓa zuwa wajen Malamin sunna ce wai yana so ka taimaka masa da addu'a, ya ce to zan faɗa ma abin da ya kamata kai ma ka je yi tsakaninka da Ubangiji, insha Allah ta'ala buƙatar ka za ta biya. Ni ma kuma in na samu ranar lokaci zan saka a ciki. Sai ya faɗa masa ka zo yi haka, suratul Fatiha, su kul huwallahu ahad. Sai ce wannan kadai, wannan kadai. Sai je wajen wani dan bid'a, suna da alaka da wancan malamin mai suna, ce ka turo mana shi tun da ya ce wannan kadai. Aka turo shi, ya ce akwai lakani wanda zai ci, amma ita addu'ar tana da ɗan ayyuka da ake yi. Aka ce ya za a yi? Ce na farko, idan dare ya raba tsakiya daidai wa daida ake karanta ta. Da Allah, yaushe ne dare zai raba daidai wa daida? Yace kuma in za ka karanta ta sai kai alkafara. To kai irin tsalle ɗin nan ko akan hannayenka, kafafunka suna sama, za ka karanta ta dare ya raba tsakiya, kuma za ka karanta ta wani adadi dai mai yawa. Yace a kallon gaskiya wanda ba zan iya wuce. To ai sai ka ba da kuɗi sai ai maka, ai ba wahala. To yawanci mutane su sun fi son wannan. Da yan damfara sun riga sun ɗauka, sun riga sun gano mutane psychologically suke yakar mutane. To su ko mutane sai su mu'amalanci Allah yadda ake mu'amalantar dan adam. Wani dan adam din sai kayi naci a kore ka, gobe ka koma an wahalar da kai sannan a baka. To sai su ɗauka shi ma Allah haka yake. Idan ka haka kayi kiyasin Allah da mutane, wato ka kwatanta Allah da mutane. Shi ko Allah ta'ala laysa kamithlihi. Menene Allah zai ci da wahalar ka in ka wahala? Da baka wahala ba ko me ya hasara? In ka wahala ko me zai kara masa? Sannan in har sai ka wahala zai baka, wannan ya dace da rahamarsa? Bai dace da rahamarsa. Duk abin da kaga wahalarsa ta yi yawa, wallahi ba koyarwar annabi ba ne ba. Duk cikin abin da annabi zai bayar da adadi ba za ka taɓa jin ya wuce 100 ba. Shi yasa duk abin da kaji an ce ka yi 1000, billahi la ilaha illallah, bid'a ne, ba koyarwar annabi ba ne. Annabi yakan dakatar da mutane 100. In har za ka wuce 100, to za a ƙyale ka ƙofa abu da ba adadi. Kyale wanda zai 1000 yayi, wanda zai miliyan yayi, wanda zai kaza yayi. Amma kar ka ɗauka sai ka kai wannan adadin da ka ɗauka wa kanka sannan Allah zai biya. Sai ga jahilai sun je sun ɗauki mutane wa ja ya dawa biyu su 50. To wa ya ce a 50 daidai? A ƙara 51 mana ko a ƙara 60. Sannan idan ni na je na yi 49, wa ya ce maka ni ta buƙata ba za ta biya ba? Kai da kace sai an yi 50, waye ya faɗa maka? Ina ka samu? Kaga babu. Amma 'yan tsibbu sun riga sun san mutane da ka ce kaza mai sauƙi, mutum sai ga ah dan wannan ne. To sai an sha wahala. To ka haka kuma sai ka ba da kuɗi kenan. Allah tsare mu. Amma ka duba wannan fa, a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq. Manzo Allah sallallahu alaihi lam yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalika. Wace rawahu Muslim. Muslim ne ya rawaito. Hadisi na 990, wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza safara. Manzo Allah ya kasance idan yayi tafiya, fa aqbala al-layl, sai dare ya fuskanto, qala, sai kaji manzo Allah ce ya ardu rabbi wa rabbuki Allah, ya ke kasa, Ubangiji na ubangijinki shine Allah. A'udhu billahi min sharriki, ina neman Allah ya tsare ni daga sharrinki, ina neman tsarin Allah daga sharrinki, wa sharri ma fiki, da sharrin duk abin da yake tafi a cikin yake cikin ki, wa sharri ma khuliqa fiki, da sharrin abin da aka halitta cikin ki, wa sharri ma yadifu alayki, da sharrin abin da yake kai kawo a kanki, wa a'udhu bika min sharri asadin wa aswadin, ya Ubangiji ina neman tsarin ka daga sharrin asadin, zaki, da kuma dukkan wani dangin dabba mai farautar ɗan adam, ya farauci ɗan adam. Wa aswadin, ina neman tsarinka daga sharrin aljan. Waɗansu malamai suka ce aswadin ana nufin aljan, waɗansu malamai suka ce aswadin wata macijiya ce ƙatuwa, kuma za a ganta a launinta akwai baƙi. To saboda ta'addancinta tsare matafiya take a hanya, sai dai su gudu. Kuma saboda ta'addancinta da sharrinta sauti take bi. In ta ji sautin abu za ta yi wajen nan take sai ta cimma wannan abu, sai dai in ba ta ji sautinsa ba. To ita ce aswad. Waɗansu malamai suka fassara aswad da cewa shine ɓarawo, saboda shi ma yana sajewa cikin duhun dare ya je ya yi ɓarnarsa.
Gane? Manzo Allah da ya nemi tsari daga sharrin asad wa aswad. Sawa mun fassara shi da wannan macijiyar ko mun fassara shi da wato ainihin barawo ko aljan. Wa min al-hayyati wal aqrab, ina neman tsarin ka daga sharrin macijiya da kuma sharrin kunama. Wa min sakin al-baladi, ina neman tsarin ka daga sharrin mazaunin gari. Waɗansu malamai suka ce sakin al-baladi a nan gurin ana nufin aljan, waɗansu suka ce ana nufin mutane, waɗansu suka ce ana nufin dukkan wani mabucin sharri, sawa'un mutum ne ko aljan. Wa min walidin wa ma walada, ina neman tsarin ka daga sharrin dukkan wani mai haihuwa ko wanda aka haifa wanda yake da sharri din. In dai haihuwarsa aka yi ko shi ya haifa yana da sharri, ina neman tsarin. Kaga wanda ya zo mai umumi, dan wannan jumla ta ƙarshe ta haɗe da duk abin da suka wuce a baya. Kun gane? Rawahu Abu Dawuda, Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Wal aswad suka ce ash-shakhs. Qala al-Khattabi, lafazin al-aswad yana nufin wani gangan jiki. Imam al-Khattabi ya ce wa sakin al-baladi, abin da ke nufi da sakin al-baladi humul jinn alladhina hum sukkan al-ard, aljannu waɗanda suke so ne galibin ma'abota cikin ƙasa, mazauna cikin ƙasa. Qala wal balad min al-ard ma kana ma'wal hayawan. Idan an ce al-balad a ban ƙasa shine duk abin da ya zama wurin taruwar dabbobi, wa in lam yakun fihi bina'un, ko da kuwa wato ainihin babu gini a cikinsa, wa manazil, ko da ba gidaje. Qala ya ce wa yahtamilu anna al-murada bil walidi iblis wa ma walada ash-shayatin. Zai iya ɗaukar ma'anar abin da ake nufi da walid shine iblis, sannan ma walada kuma su ne sauran shaytan. Daga cire abin da gabatar muku na ma'ana na farko shine abin da ya fi rinjaye cikin waɗannan kalmomi da na faɗa. Babu istihbabi ta'jil al-musafir, babin da yake magana akan matafiyi yayi hanzarta ya koma gida. Babu istihbabi ta'jil al-musafir ar-ruju'a ila ahlihi idza qada hajatahu. Babin da yake nuna mustahabbancin matafiyi ya hanzarta komawa wajen iyalinsa in ya riga ya gama biyan bukatarsa a tafiya, kada ya bata lokaci. Ka gama yau kar ka ce bari sai gobe dai in ƙara huta ko jibi, in ma ka koma gida ana da buƙatar ka. Hadisi na 991, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzo Allah da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, as-safaru qit'atun min al-azab, tafiya wani yanki ne na azaba. Yamna'u ahadakum ta'amahu, tafiya din na hana ɗayan ku abincinsa, wa sharabahu, da abin shansa, wa nawmahu, da hutunsa ko barcinsa. Domin za ka idan kai tafiya ko da ka samu abincin ba shi ka saba ci a gidanka ba, daga baka shi da daɗi. Musamman idan aka yi rashin sa'a garin da ka je din sun sabawa garin ka kai da ka tashi ta fuskar al'ada, al'adu da yare da menene da komai da komai, sai ga abincinsu ya zama tashin hankali. Sai ka yi da gaske in ba Allah ya maka gaban ka ba. Sun kwanaki da je su don zan yi karatu ai na ci uwar wahala. Wani irin abinci da suke ci dai to sai dai mutum ya haƙuri kawai. Wani wake ne shi za a ci da rana, shi za a ci da dare, shi za a ci da safe. Katuwar tukunya ake ɗora shi haka, wake da biredi. Amma su kuma suna ganin burgewa ne da za a yi. To kaga tafiya sai ta hana ka cin abinci, ta hana ka shan abin sha. Idan ka je waɗansu garuruka wallahi mutum zai sha wahala kawai. Zai ta hana ka cin abinci, ta hana ka shan abin sha, ta hana ka barci. Ka farka, idan ka farka da daddare a ɗakin da ba shi ka saka kwana ba akwai tashin hankali. Ƙofar ɗakin ma ka ji kana karo da bango wani lokacin. Fa iza qada ahadukum nahamatahu, idan ɗayan ku ya riga ya biya buƙatar sa min safarihi a cikin halin tafiyar sa, falyu'ajjil ila ahlihi, ya hanzarta koma gidan iyalinsa.
Akwai sa. No.
Muttafaqun alayhi. Bukhari da Muslim suka rawaito. Wato kaga dai ba a son ka daɗe sama da kima in ba buƙata sai ta saka daɗe din ba.
Mm.
Nahamatahu ana nufin maqsudahu. Babu istihbabil qudumi ala ahlihi naharan, babin da yake nuna mutum ya dawo daga tafiya zuwa gidansa da rana, wa karahatihi bil layli, da karhancin dawowa gida da daddare, li ghairi hajatin, ba tare da buƙata ta tilasta ayi hakan ba. So ake kai saiti lokacin da zaka dawo, ka dawo da rana. Makaruhi ne dawowar dare, an fi son dawowar rana kafin rana ta faɗi da sauran ragowar yini. Hadisi na 992, an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, idza atala ahadukum Dawowa da daddare ga wanda ya daɗe ne a cikin halin tafiya ya yi kwanaki. Amma wanda yau ya tafi zai dawo yau, yau ya tafi zai dawo gobe, shi zai iya dawowa da daddaren ba karhanci. Amma wanda ya tsawaita kwanaki, to menene tsawaita kwanaki? Suka ce daga kwana 5 zuwa sama ko daga 7 zuwa sama. To wannan duk ana kiransa ya tsawaitawa. A wannan yan kwanakin da za ka yi baka nan, matarka za ka samu cewa yadda take zama baka nan ba shine yadda take zama ba in kana nan. To haka kawai babu wani bayani sai ka dawo da daddare bayan ka daɗe baka nan, kila ka same ta wata iri haka ba yadda ya kamata ba. Amma in ta san za ka zo ko za ta kinsa kanta. Bayani dai zai zo nan gaba. Suka ce dai karhancin yana takaituwa ne ga idan mutum ya yi ya tsawaita, dan ya ce za a tsala ahadukum al-ghaiba, idan ɗayan ku ya tsawaita tafiya baya nan, fala yatrukanna ahlahu laylan, kare dawo iyalinsa cikin tsakiyar dare. Wa fi riwayatin anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama naha an yatruqa ar-rajulu ahlahu laylan. A wata riwaya manzon Allah ya hana mutum ya dawo iyalinsa cikin dare. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Hadisi na 993, wa Anas radiyallahu anhu qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya kasance la yatruku ahlahu laylan, baya dawo iyalinsa cikin dare. Wa kana ya'tihim ghudwatan, galibi yakan zo musu ne da hantsi sallallahu alaihi wasallam, aw ashiyatan, ko kuma bayan rana, bayan rabin yini, kamar bayan azhar ko dab da la'asar, haka yake zo musu. Muttafaqun alaihi. Lafazin at-turuq ana nufin al-maji'u fil layl, atraqa yatruqu turuqan, at-turuq shine zuwan dare. To a nan da yayan uwa malamai suka ce idan wannan karhanci zai tabbata ne idan tafiyar ta zama mai tsawo ta kwanaki, sannan idan iyali ba su sani ba. Amma ko mun daɗe wanda kai ko kayi wata baka nan, in sun san ga kan za ka dawo gobe ko jibi, to wannan ko cikin dare ka zo za ka iya shiga gidanka dan sun riga sun sani. Dan an hana ka shiga da cikin daren saboda ba su san za ka zo ba. To amma idan an ba su labari lalle sati 3 zai yi tafiyar, ko ba zai wuce sati 3 dan bizar sa sati 3, ko tafiyar ba zai wuce sati 2 dan bizar sa sati 2, to wannan ko cikin dare ka zo za ka iya shiga gidanka. Saboda menene? Ita ta san za ka dawo. Duk kimtsi da shiri da ya kamata ta yi na ta tare ka za ta yi shi in dai mai hankali ce. Kuma wannan shi ake buƙata. Dan a wata ruwayar hadisin manzo Allah yake cewa kar ku zakke wa iyalinku cikin dare, ku zo da rana, sannan ku ba su labari idan kun zo, kafin ku isa gidan ku sanar, ka ce kai je ka gida ka ce na dawo daga tafiya, ga nan zuwa nan da awa 2. Wannan in da can bata sani ba kenan. Manzo Allah ya bayyana hikimar, ya ce hikimar shine domin wanda gashi ya tattara a jikinta ko na hamata ko na gaba ta aski, wanda gashin kanta ya lalace ta gyara gashin kanta ta yi kitso, wanda za ta gyara jikinta ta yi ƙunshi ta yi lalle duk ta yi, ka zo gida ka same ta fes. To wannan shine hikimar. Na ji wani na cewa yau kuwa. Wato kaga akwai hikima kenan. Babu ma yaqulu idza raja wa idza ra'a baldatahu. Babu abin da mutum zai faɗa lokacin da ya dawo kuma ya hango rufin kwanan garinsa. Kai ne ka dawo daga tafiya, daga ina za ka hango Kano in ka dawo daga hanyar Zaria? Daga Na'iba? A Na'iba ba cikin Kano take ba. Yau mutum wajen Salma haka mutum duk ko daga babban round about. To idan daga nan kake, in kuma daga nan wajen ne idan ka zo wajen Multara ko abin nan, sai za ka hango gari. An gane me za ka faɗa? Fihi hadithu Ibn Umar as-sabiqu fi babi takbir al-musafir idza sa'ada zanaya. A cikin wannan babi akwai hadisin Abdullahi dan Umar wanda ya gabata, wanda yake maganar mutum zai kabbara lokacin da ya zo wa tudu kuma zai yi tasbihi idan ya zo gangare. To ai galibi ba ka gano rufin garinka sai fa in ya zanto dama garin naka yana kwari, kai inda ka biyo ta tudu ne. To yanzu ku kasancewar kuma zauna Kano, cikin hanyoyin nan da ake fita daga Kano, ko dai nan hanyar Hadeja, ko ta Zaria, ko ta Gwarzo, ko ta nan gurin ta Multara, wace hanya ce mutum zai fi gano Kano tana gangararsa? A ba ku sani ba. Hanyar gabas ɗin ta Hadeja ka fi gano ta. Tun daga wajen ɗan zaki ɗin sai ga Kano. Tun daga wajen Jogana za ka ga yawanci gangara kake wa. Daga nan kana biye me kake yi? Tudu.
Na 994 an Anas radiyallahu anhu qala aqbalna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, mun dawo daga tafiya tare da annabi hatta idza kunna bi zahr al-madina, har sai da muka zo bayan garin Madina. An gane ko? Ko kuma a daidai wurin da Madina na bayyanuwa gare mu, muka fara hango Madina. Qala, sai manzo Allah ce aibun taibun abidun li rabbina hamidun, falam yazal yaqulu zalika hatta qadimna al-madina. Sai manzo Allah ya karanta waɗannan kalmomin, bai gushe bai yana maimaita su har sai da muka shigo Madina, sannan sai shi. To kamar idan ka dawo tun daga round about na Zaria Road din na can bypass ɗin nan, sai mutum ya fara aibuna taibun abidun li rabbina hamidun har ya shigo cikin gari kenan. In shigo kuma sai daina. Rawahu Muslim. Babu istihbab ibtida'il qadim bil masjid. Babin mustahabbanci idan ka dawo daga tafiya to zaka fara yada zango ne a masallaci kafin gida. Allazi fi jiwarihi, masallacin da yake na maƙwabtaka da gidanka, wa salatihi, da sallah a ciki, fihi, a masallacin, raka'atain, raka'a biyu. Mustahabbi ne in ka dawo daga tafiya kafin ka shiga gida ka shiga masallaci ka sallah raka'a biyu, masallacin unguwar, masallacin da yake kusa da gidanka. Hadisi na 995 wa an Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana idza qadima min safarin bada'a bil masjid faraka'a fihi rak'atayn. Ka'ab ibn Malik ce manzo Allah idan ya dawo daga tafiya yakan fara da masallaci ne ya sallar nafila raka'a biyu. Shin wannan wajibi ne ko mustahabi? Mustahabi. Muttafaqun alayhi. Babu tahrimi safaril mar'ati wahdaha. Babin da yake magana akan haramcin tafiyar mace ita kadai, ba miji ba muharrami. Hadisi na 996 wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, man zalla la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, bai halatta ba ga dukkan matar da ta yi imani da Allah, ta yi imani da ranar ƙarshe, tusafiru masirata yawmin, ta ce za ta yi tafiyar yini ɗaya wa lailatin da dare ɗaya, illa ma zai maharamin, sai fa in tare da ita akwai muharrami alaiha, wanda yake tare da ita. Muttafaqun alaihi. Muharrami kamar ɗanta ko wanta ko ƙaninta ko ɗan mijinta, ai duk muharramin ta. Babanta da kakanta duk muharramanta ne. Mijinta da baban mijinta da kakan mijinta duk muharramanta ne. Ɗan mijinta ko da ba ita ta haifa ba muharramanta ne. Jikan mijinta, ɗan ɗansa ko ɗan ƴarsa, duka waɗannan muharramanta ne. Kun gane? Muttafaqun alayhi. Hadisi na 997 wa Ibn Abbas radiyallahu anhu ma annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, ya ji manzon Allah yana cewa la yakhlu wanna rajulun bi imra'atin illa wa ma'aha zu mahram. Kada namiji ya kadaita da wata mace shi kadai daga shi sai ita, face sai da muharrami. Wala tusafiru al-mar'atu illa ma'a zai mahram. Kada mace ta ce za ta yi tafiya face sai tare da muharrami. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, inna imra'ati kharajat hajja, matata ko ta fita wai za ta aikin haji, ba muharrami kuma tare da ita. Wa in tibtu fi ghazwati kaza wa kaza, ni kuma an riga an rubuta ni cikin sojojin da za su je yaki wuri kaza da wuri kaza. Fa qala, sai manzo Allah ce in taliq fa hujja ma imra'atik, tashi ka tafi ka riski matar ka koyi aikin haji tare, ba sai ka je jihadi ba. Wato kaga kenan ba hali ta tafi ko aikin haji ko umra dole sai da muharrami. To direba muharrami ne? Kaga direba ba muharrami ba ne ba. Kanin miji ma ba muharrami ba ne ba. Wan miji ma ba muharrami ba ne ba. Ina fata mun fahimta. Wato dole ne sai da muharrami. To wannan shine ƙarshen babin da yake da alaka da tafiye-tafiye. Ina jin mun samu abubuwa masu yawa a ciki. Imam Nawawi kan Allah shi kansa da gafara, Allah saka masa alheri. Ya tattaro hadisai na manzon Allah kuma ya kulla musu babuka da zai sa a fahimce su. Kawai abin da ya rage mu yi masa karatun tsaf mu fahimta, wato mutum ya nazari a gida, ya ji ya sake ji kuma ya ƙoƙarin aiwatarwa. Allah shi mana gaman katar. Assalamu alaikum warahmatullahi. Daga tambayoyin kasancewar mun cinye galibin karatun ko kuma mintunan karatun gaba ɗaya a cikin karatu. Mai tambayar farko na cewa zan iya kabbara sama da uku? A abin da aka ce dai manzo Allah na yi biyu ko uku. Biyu ko uku.
Neman ilimi, insha Allah za ka zama malami in dai kana neman ilimi. Ya zanto cewa ka ba ilimi ɗin lokacinka, kuma ka samu malamai ko malami. Ya danganci matakin fahimtar ka, ko wanda malami ɗaya zai iya wadatar da shi a matakin karatunsa na farko, har sai daga baya yana ƙara faɗaɗa fahimta kuma yana ƙara yawan malamai. A kowane lokaci ɗaya zai iya karuwa da malamai uku, ya je wannan darasin, ya je wannan, ya je wannan, saboda zai iya fahimta idan ya ɗauko duk yana iya riƙewa. To wannan sai mutum ya yi wannan. Ya danganta dai adadin darasin da ya kamata mutum ya ɗauka daidai da fahimtarsa, kar mutum ya ɗauka sama da fahimtarsa, da in ka ɗauka sama da fahimtarka sai ka kasa gaba. Sannan kuma kar ka ɗauka cewa ana iya yin ilimin a ƙare cikin ƙanƙanin lokaci, yana buƙatar lokaci mai tsawo ana yi. Kuma duk abin da ka sani kana ƙoƙarin sa shi a cikin aiki, wannan yakan taimaka wajen zaman ilimin karan kansa. Abin da yana buƙatar himma, yana buƙatar ƙwazo, yana buƙatar in an fara kar a ja bashi. Allah shi taimaka mana. Wannan ya ce a cikin 'yan kwamitin wannan masallaci akwai wani daga cikinsu baya da lafiya, da haka ake roƙa masa addu'a wajen 'yan uwa. A sa shi cikin addu'a, Ubangiji ta Allah shi ba shi lafiya. Muna fatan Allah ya arzuta shi da lafiya. Haka duk wani musulmi da ba shi da lafiya, Ubangiji ta Allah ya arzuta shi da lafiya. Waɗannan su ne takardun da zan iya karantawa kawai, don na ga sauran galibi ba su da cikakkiyar ma'ana. Na'am.
Assalamu alaikum. Ina tambaya ne akan tawaida. Akwai mutanen da suke yin rubutun allo na wasu ayoyi, ana sa ruwan gatari a wuta, in yayi ja sai a sa a ruwan rubutun a ba wa ɗan jinjiri ya sha saboda maganin beli yana narkewa ba a cire mishi. To shi ne nake tambaya, ana iya yin tofi ne a yi wannan ɗin ko kuwa shi wannan ma ko ya halatta a sa wannan ƙarfen gatari ya ja a sa a ruwa sannan a bayar?
To, dangane da abin da ya shafi shi kansa beli, ni kullum abin da nake faɗa mutane shine su kalli abin ta fuskar kiwon lafiya. A shari'a dai, a iyakacin sani na, babu wani nassi ko na Ƙur'ani ko hadisi da ya ce akwai wani abu mai suna beli da idan aka haifi yaro ya kamata a cire masa. Babu wannan. Sai da a kalli abin ta fuskar kiwon lafiya, likitoci su yi mana bayani. Shin wannan beli akwai shi gaske? Sannan idan akwai shi, in ba a cire wa yaro mai zai haifar? Inda za a bar shi, in an cire kuma wani amfani za a samu? Karkashin abin da za a samu na bayani shi zai sa a ginu akan a cire ko kar a cire.
Na'am.
Domin shari'a ta zo ne domin ta tabbatar da duk abin da yake maslaha, gyara ga rayuwar ɗan adam, ko shi kaɗai ko shi da sauran jama'a.
Na'am.
Kuma ta zo don ta hana duk abin da yake ɓarna ga ɗan adam shi kaɗai ko kuma ga rayuwar jama'a. Da haka wannan kaga likitoci za a tuntuɓa su yi bayanin wannan, amma a shari'a babu wani dalili da aka ce akwai wani abu sunan shi beli kuma za a cire mutum idan ya kai wata kaza ko kwana kaza, ko wanzami ya yanke shi ko a cire shi.
Na'am. Na'am.
To ballantana kuma a zo a ɗauki gatari a sa a cikin wuta, idan ya ja a ɗauka a sa a ruwa sai a baiwa yaro ya sha da nufin cewa zai narkar da belin. Ai duk wannan reshe ne na wancan.
Na'am.
Sai in mun yadda akwai belin kuma lalle sai an cire shi, sannan wannan bayanin zai zo.
Na'am.
Sannan idan an ɗauki wannan shi kuma na biyu a matsayin tawaida kamar yadda ka faɗa, baya cikin tawaida ta shari'a.
Na'am. Na'am.
Tawaida ta shari'a ana karanta mutum abu ne ko a tofa masa, ko a karanta ko a tofa. Shari'a duk ta nuna haka.
Na'am.
Amma ba wai a narka wani ƙarfe a cikin wuta ko a sashi a cikin wuta ya zafi kuma a sa a ruwa ba mutum ya sha.
Na'am. Akramakallah. A hadisi na 990 a littafina na ga an sa hadisin da Abu Dawuda ya rawaito da'ifi ne, to amma ban ji kai ka.
A sahihi ne. A littafin ka ce da'ifi ne? To bari in duba gani. Ko ni ma na an ce da'ifi ne, ni ban gane ba. Na 990 kace.
Gaskiya ne, hadisi na da ne ba lura na wuce ba faɗakarwa kan wannan. Ku lura da shi, hadisi na 990, hadisin dan Umar, hadisin Abdullahi dan Umar da ce za safara fa aqbala al-layl qala ya ardu rabbi wa rabbuki Allah. Wannan hadisi an ce a cikin isnadin sa akwai jahala, jahala kuma abin da ke haifar da raunin hadisi. Duk da Ibn Hajar al-Asqalani ya hasana shi, amma dai da'ifi ne. Ni ne ban lura ba, na manta na wuce ban yi wannan faɗakarwa ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, a hadisin Anas wanda ya saba na Umar daka da yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatruku gurin ashiya din makaddar da ya dawo.